Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Yaushe za ki zo in ganki ne, mafarki na ako yaushe naki ne, da kin ga ina fushi a rashin ki ne, idan na yi dariya domin ki ne, ki yarda da ni a so ni naki ne, mata daga adan su gona ba su kai ki ba.
Jama'a, Assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, yau za mu ci gaba da magana ne akan kishiya. A shirinmu da ya gabata, mun yi magana akan zama da salihar kishiya mai hali na gari, mai niyyar zaman lafiya, wadda ba ta da niyyar wani sharri akan abokiyar zamanta. Daga ƙarshe muka yi alƙawarin yin magana akan muguwar kishiya mai baƙar aniya, wacce ba ta son zaman lafiya. Ita wannan kishiyar tun farko ba ta da niyyar zama lafiya da ke. Abin da ta fi so, ki fitar mata daga gida ko ta halin ƙaƙa. Ta tanadar miki makamai iri-iri don yin yaƙi da ke. Ba ta son batunki, kuma akwai matakai da yawa na irin wannan kishiyar. Akwai ta farko wacce ita ƙaunar kishiyar ce ba ta yi, kuma ba ta da niyyar amincewa da ita. Ba za ta yi miki wani abu ba, amma fa ba za ta taɓa haɗa mu'amala da ke ba. Sai dai kowa ya yi zamansa, babu ruwan kowa da kowa, ta ciki na ciki ne kawai. Amma babu wani abu da za ta yi miki na tashin hankali. Ta biyu ita ce mai muradin korar kishiya, walau ita ce uwar gida ko kuma amarya. Duk ana samun masu irin wannan aniyar. Za ta yi amfani da salo irin na dabara da kissa da kuma kisisina, da tabbatar ta hana ki sakat. Za ta shige wa miji da dabaru masu yawa don tabbatar da ta sami wani mafificin matsayi a wurinsa. Ta ɓata shi da kulawa ta musamman, da girke-girke masu daɗi, da kalamai masu sanyaya zuciya, da kuma riritawa. Kai dukkan abin da ta san za ta yi ta mamaye zuciyarsa, to fa shi za ta yi. Ita wannan kishiyar tana amfani ne da wayo da kuma dabaru kala-kala. Ba za ta taɓa bari ku yi faɗa gaba da gaba ba, sai dai a yi yaƙin sari ka noƙe. Ita ce kanannaɗe 'yan uwan miji da kulawa ta musamman, kai a wani lokacin ma sai ka ga dukkan dangin nasa kowa ita yake so. Akwai ta uku wacce babu abin da ta tanada sai masifa zalla. Masifa a kanki da kuma masifa ga mijinki. Banda amfani da harshenta, wato munanan kalamai. Kai wani lokacin ma fa sai ta ce za ta kai duka, lakaci hanci, bangajewa da dai sauransu. Ba ta da mutunci ko kaɗan. Niyyarta ta tayar miki da hankali, ki ga gara ma ki bar mata gidan. Shi kuwa miji, Allah sarki, ya dinga jin auren nan babu abin da yake haifar musu sai fitina da tashin hankali. Ta ƙarshe kuwa so take yi ki bar mata gidan baki ɗaya ta wani salo na bin malamai da kuma bokaye. Burinta bai wuce a yi miki asirin da za ki bar gidan ba, ko kuma ki rabu da duniyar ɗungurungum. Cutar da ke ba wani abu ba ne a wurinta, sam babu imani a zuciyarta. To idan kika samu kanki kina kishi da irin waɗannan matan da muka zayyana, me ya kamata ki yi? Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Ita dai ta farko, abin da ya kamata shine ke ma ki mata yadda take miki. Ki yi harkarki ba tare da ita ba, tunda ba ita kike aure ba. Duk lokacin da ta sauko, sai ku ci gaba da mu'amala a yi zaman lafiya. Kishiya uwar kissa kuwa, ita ma akwai yadda za ki yi maganinta. Sai ki ce, ai ba ta fi ki dabara ba. Ke ma ki fito da naki dabarun yaƙin, inda za ki kamo ta ko ma ki wuce ta. Kar dai ki yi mata mummunan abu, amma ki tabbatar ba ta ci galaba a kanki ba, musamman a wurin mijinki. Ki ringa kula da tufkar da take yi, ke kuma kina bi kina warware su. Ke ma kuma ki dinga kitsa naki. A nan za ta ga cewa ba fa za ta ci galaba a kanki ba. Nan da nan za ki ga ta saduda, ta zub da makaman yaƙin nata. Ita kuma mafaɗaciyar kishiya, yaya za ki da ita? Idan ma kin ce za ki banza da ita, to sai ta san yadda ta yi ta takale ki faɗa. Wataƙila ma ta fi ki ƙarfi. Saboda haka, ke za ki cutu idan an yi faɗan. Maslaha ta farko ita ce a raba muku gida, inda kowa zai yi rayuwarsa shi shi kaɗai.
Ba ku haɗu ba ma ballantana ku yi faɗa. Idan wannan bai samu ba, to tun wuri ki shigo da iyayenki cikin maganar, inda shi ma mijin naku sai ya jawo iyayen nata domin a yi muku tsakani. A nuna mata idan wani abu ya faru, to za a ɗauki matakin shari'a a kanta. A koda yaushe dai, kar ki yarda ki sa kanki cikin hatsari. Ki sani idan zama da wannan mijin naki ya ƙi yiwuwa, to za ki iya samun wani. Domin shi rai guda ɗaya ne tal, idan ya salwanta to fa baki da wani. Irin wannan kishiyar ta fi kowace hatsari. Saboda haka shawara ta ita ce, kada ki nace ki ce sai kin zauna da ita. Idan har mijinku yana son zama da ku, to lallai ne ya raba muku gida. Kishiya mai shiga malamai da bokaye kuwa, maganinta mai sauƙi ne, wato addu'a. Addu'a tana daƙile kowane irin sharrin boka da malam. Da yawa daga cikin bokayen ma a zahiri dukkaninsu ba su san abin da suke yi ba. ‘Yan gangan ne kuma ‘yan damfara ne. Kawai dai ki yi taka tsantsan, kar ta sa miki wata guba a cikin abinci ki ci. Ki kuma dage da yin addu'o'i domin makari ce ga dukkan sharri. Idan kika yi haka za ki ga tana lalacewa, kuɗinta na tafiya a banza kuma tana ganin ki garau, baƙin ciki na ƙara turnuƙe ta. A taƙaice dai, zama da muguwar kishiya yana buƙatar aiki da hankali. Idan wacce za ku yi fito na fito ce, sai ku fafata ta yin amfani da kissa, kaifin basira, dabarun samun waraka da dai sauransu. Duk waɗannan za ki yi ne don samun waraka, har sai ta saduda ta tabbatar ke ma ba kanwar lasa ba ce. Idan kuwa kishiyar almasifatu ce, to wannan ma ki duba sosai. Idan har kin ga za ki cutu, to mijin nan fa ba ɗan autan maza ba ne. Yi gaggawar fita ki roƙi Allah ya baki madadinsa. Kar ki yadda ki ta zama cikin hatsari da baƙin ciki. Kar kuma ki ta zama kina tunanin za a samu canji. Kina ƙara haihuwa a gidan, barin gidan na ƙara miki wahala. Macen da za ta yi aure ya kamata ta tsananta bincike. Ba wai halin mijin nata za ta duba ba, a'a, har halin matansa idan yana da su, da tarbiyyar gidajensu, don gudun faɗawa cikin halin ƙaƙanikayi. Idan kuma kina gidan ne za a yi miki kishiya, to ki yi ƙoƙari kar a haɗa ku zama tare, don ma kar wani abin ya faru a ce ke ce. A ƙarshe nasiha zan yi wa mata akan su daina zafafa kishiya har ya dame su, su gigice su fita hayyacinsu, su kyautata halayyarsu da niyyar zaman alkhairi, sai su ga Allah ya sanya musu waraka a cikin al'amuransu. ‘Yan uwana, bari ne muku tambaya. Wai me yasa idan ƙanin mace ya zo zai ƙara aure, sai ta yi ruwa ta yi tsaki har sai ta tabbatar an yi wannan auren? Amma idan mijin mace ya ce zai ƙara aure, sai ta yi ta bala'i. Shin menene dalilin hakan? Ina jira ku bani amsar wannan tambayar tawa. Sannan idan kina da wani labari wanda kike so mu karantawa masu sauraro domin shawara ko kuma ɗaukar darasi, za ki iya turo mana ta imel ɗinmu na whitebloodmm@gmail.com ko kuma ta lambar mu ta WhatsApp 09028424111.
Kace na haɗu za na ji daɗi, nufi na ki mun lamani zan yi nishaɗi. Ki manta da 'yan tsegumi, ki ba ni mabuɗi. Bato in bana ki ba bai mun daɗi, idan ba ki kalle ni ba ba ni zumuɗi.